Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa. Kuma da sunan wannan majalisi muna miƙa ta'aziyar mu gaba ɗaya ga iyalin Alhaji Magaji Yayari da kuma 'yan uwa da mutanen gari gaba ɗaya. Allah sa aljanna makoma. Allah ya masa arzikin samun falalar watan Ramadana da mutuwa a cikin watan Ramadana. Rahamar da Allah yake saukarwa a wannan wata, Allah ya sa yana daga ciki. Allah ya fi mana gaba ɗaya. Kuma ina amfani da wannan dama ina roƙon addu'a ta musamman ga malaminmu kuma babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah Kano, Abu Abdallah, Malam Abdul Wahab kenan, da a yanzu haka ba shi da lafiya, yana kwance a asibiti, yana buƙatar a taimaka masa da addu'a a matsayinsa na ubanmu kuma malaminmu, shugaba a cikin da'awa a wannan ƙasa akan sunna, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Da haka muna buƙata a taimaka mai da addu'a idan an zo salloli na dare da buɗe baki, Allah ya masa arzikin lafiya ya kuma warkar da shi. Alhamdulillah ana ɗan samun ci gaba da sauƙi. Muna fatan Allah ya ba Malam Abdul Wahab lafiya, Allah kuma ya warkar da shi, iyalansa da suke jinyarsa Allah ya ba su ladan jinya. Mu kuma ɗalibai Allah ya ba mu ikon jurewa mu yi malam addu'a, Allah warkar da shi, Allah warkar da mu gaba ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin karanta tambayoyi muna da sanarwoyi kamar haka. Na farko, in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, malam zai kai ziyara fadar hakimin Gujuba, garin Gujuba wanda yake ƙaramar hukumar Kaltungo a nan jihar Gombe, kuma malam zai gabatar da lacca a masallacin ƙofar gidan hakimin idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe ƙarfe 4 daidai na yamma. Za a tashi a nan ƙarfe 2:30 domin a samu a isa akan lokaci. Fatan mu Allah ta'ala ya nuna mana goben, ya ba da ikon zuwa kuma ya ba da nasara cikin wannan tafiya ɗin. A bayan haka nan, a shugabannin kwamitin wannan tafsiri sun ba da umarnin cewa a nemi taimako a hannun bayan Allah domin gudanar da harkokin wannan tafsiri kamar yadda in ta kama ana nema ɗin. Don haka bayan Allah a taimaka fi sabilillahi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. ‘Yan hisba sai ku zagaya lungu da saƙo, Allah ta'ala ya taimake mu.
Sai ku faɗa musu account number na masallaci, wani zai iya tura ta account.
Na'am. To shi kenan.
Yanzu an daina neman taimako da hula kaɗai. Akwai wanda a waya kawai sai tura ma miliyan 2, miliyan 3.
Na'am. Na'am. Insha Allah gobe za a yi wannan.
Bayan waye a ci gaba ko ba ka rubuta. Ku nemo account ɗin masallaci ku kawo.
A rubuta account. To za a rubuta account ɗin masallaci yanzu a kawo in Allah ta'ala yarda. Za mu tafi zuwa ga tambayoyi. Wannan mai tambayar tana cewa, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Allah ta'ala ya yi wa rayuwarka albarka. Ta ce malam, ta kasance mata ce ko kuma mata ne guda biyu a wajen mijinsu, amma kowace gidanta daban. Ta ce to lokaci zuwa lokaci mijinta yana yawan zuwa wajenta ko da ba ranar kwananta ba ne, amma a hakan sai ya nemi ya yi alaƙar kwanciyar aure da ita, wanda take ganin hakan bai dace ba. Take so malam da Allah ya yi jan hankali a gare shi ko zai kiyaye haƙƙi da amanar da yake kan shi.
Wai ni kai me yasa kullum tambayoyin mata kake gabatarwa ne? Ni ban san na kasa gane gaskiya ba. Ni na gwada mutumin nan tun da muka zo tafsirin nan kullum tambayan mata yake karanta mana. Idan yana da wata manufa ne a yi mana bayani mu fahimta, ko ba haka ba ne ba. Ga maza a gabana gandan gandan kullum sai kai ta kamun karatu tambayoyin mata kuma ya karanta. To yau dai za mu amsa maka ba dan halinka ba gaskiya.
Ina jin wannan ɗan women rights ne, ɗan yancin mata ne wannan mutumin. Allah ya saka da alheri. Wai shi mai tausayin mata ne, yana kula da su, yana tausayi. Allah ya saka da alkhairi. Wajibi ne a shari'ar musulunci namiji ya yi adalci tsakanin matansa biyu ko uku. Wajibi ne ya yi adalci tsakanin matansa biyu ko uku. Daga cikin adalci akwai adalci a wajen rabon kwana. Wacce ana mata kwana biyu, wacce ana mata kwana biyu, wacce ana mata kwana uku, wacce ana mata kwana uku. Kuma shi rabon kwanan nan ya danganta ga yanda matan suka yi ittifaki suka ce suna so. Yanzu idan matanka suka ce sati sati za ka rinka musu, idan ka je ɗakin dudu sai ka yi sati, Kande ta ce ita ma ta yadda sai ka yi sati, to ya halatta. Ba wata aya ko hadisi da ya ce ai kwana ɗaya ɗaya ko kwana biyu biyu ko kwana uku uku. Ya danganta ga yanda su matan suka yadda, kuma wannan hakki ne na matan ba naka ba kai. Raba kwana wannan mata ake bawa su tattauna a tsakaninsu inda zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya kuma to namiji sai ya intervening, sai ya ce ga yanda yake so yayi, ya ba da umarni. Kuna fahimta na ko? Tayyib. Idan an ce rabon kwana, ba ana nufin haramun ne namiji ya shiga ɗakin ɗaya matarsa wacce ba ita take da kwana ba a yau. Don ya tabbata manzo Allah sallama yana zagaya ɗakin matansa min ghairi masis, ba tare da yayi kusance su kusanta na iyali ba. Kenan zuwa ɗakin iyalinka ko da ba ita take da girki ba, wannan abu ne mai kyau, shari'a ta yarda da shi. Ke kuma baki da hujja, baki da dalilin da zaki haramta masa ya zagaye ɗakin matarsa wadda ba ita take girki ba. Zai iya zuwa ya gaisa da ita, su yi hira, su tattauna, wataƙila yana da 'ya'yansa ya gansu, ya musu abin alheri, ya fito. Wannan duk ba laifi ba ne. To annabi ma yana yi, amma a hadisi an ce min ghairi masis, ba tare da yana kusantan su ana kusanta ta auratayya ba. Da haka abin da ya dace a shari'a, ya je ya gaggaisa da su, kada ya je ya yi wata alaƙa ta aure. To amma idan har buƙata ce ta sa, buƙata ta sa ya kusance ta, to ya ɗauka akwai wani bashi a kansa, kamar yadda ya biya buƙatarsa a gidan matar da ba girkinta ba ne. To ita ma ɗayar wata rana idan ya je mata buƙatar ta kama, to ya sani akwai bashi a kansa, ya ɗauka ya biya wannan hakkin. Kaga ya yi balansin kenan. Can ya saba ƙa'ida, nan ma ya saba ƙa'ida. Kenan kaga kowa ya biya ta hakkinta. To idan yayi haka bai yi zalunci ba. Sannan kuma abin da mata suke faɗa cewa wai in namiji wai ya je ɗakin matar da ba ita take kwana ba, wai yayi zina. Ƙarya kuke yi, ƙarya kuke, ƙarya kuke yi. Ba daidai ba. Bai zina bai ba. Kawai dai ya aikata laifi, shi ma laifin idan bai biya ba. Idan ya ɗauka bashi ne zai iya biya nan gaba, ke ma zai iya zuwa ya miki, wannan babu laifi. Yanzu bari buga mana misali. Kamar yanzu namiji ne idan ya taho ɗakin matarsa, sai ya tsaya a ɗakin amarya, ya tsaya a bakin titi ya sai mata 'ya'yan kaji da ɗan abubuwa dai haka dai na ɗan bakin titin nan na bayan magariba bayan isha'i, ya shigo da shi, amma bai kai ɗakin uwar gida ba. Suka ci suka karya ƙashinsu, suka sha madarar yogurt ɗinsu su kaɗai, suka gama. Waccar fa tana can tana hamma, ha tana jira, bai kai ba. To kaga a nan gurin za a ce yayi me? Yayi rashin adalci, bai yi wa matarsa kaza ba, bai ba wance ba. To wataƙila kuma kuɗin aljihunsa bai zai iya sayan na mutum biyu ba, nasa ne da ita kawai, bai zai iya ƙara na uwar gida ba don ita bataliya ne, tana da yaya. Sai ya haƙura ya ce bari ya tsaya a gidan amarya kawai ya mata. To wannan kai tsaye ba za a ce da shi zalunci ba, sai in ya dawo ɗakin uwar gida ita kuma ya shigo mata hannu banza bai rama ba. Da haka idan ya zo ɗakin uwar gida ita ma wata rana sai ya mata irin wannan shopping ɗin, ya shigo ɗakinta su ci su more su shakata, lokacin amarya ita kuma tana can tana me, tana hamma. In ta yi magana sai ya ce ban saya miki ba sati 2 da suka wuce. Kaga yayi me, yayi balancing. To ku zama kuna da fiqihu akan wato kulawa da matanku.
Ba dole ba ne in mutum ya zo a dare ɗaya abin da ya siyo sai ya ba wa wannan, sai ya ba wannan atake. Amma zai iya yi a nan ɗakin ya yi mata abin alheri, ya mata abin arziki, ya rubuta ya riƙe ya gane. Ita ma idan ya zo dawowa saboda sauƙin rayuwa a ranar girkinta ita ma sai ya siyo wannan abin sai ya kawo mata. Idan ya haka ya yi balancing, ya yi daidai, ya kyauta. Kun fahimci wannan? Yana da kyau mata su fahimci wannan su kuma gane, don saboda ana samun faɗa da rashin jituwa a tsakanin mata idan wance ta ga miji ya yi wa wance bai mata, ke ma watakila ai zai iya yi miki. Kamar yanzu misalin ya kai ki umra ne, ya kai wannan umra, bai da kuɗin da zai kai koko biyu. Shikenan tunda ya kai ki wata shekara kuma in ya samu kuɗi sai ya kai ɗayar. Shikenan in ya mutu bai je ba kuma kaddara ta hauki. Na'am.
To malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda aka buƙata ga account number ɗin wannan cibiya tamu mai ɗaukar ɗawainiya da hidimar wannan tafsiri ɗin, ita ce Center for Islamic Development sunan account ɗin. Account number kuma 0058468623, 0058468623, Access Bank. Allah ya ba da ikon taimaka. Na? Kamar yadda muka faɗa, account number ɗin shine 00 guda biyu, sai 58, sai 4, sai 6, sai 8, 6, 2, 3. Center for Islamic Development, Access Bank. Wannan shine in ka saka insha Allah kai tsaye zai zo direct zuwa gare mu. Allah ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya sa albarka a rayuwarmu. Mai tambaya ta gaba ya ce, Malam assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Yace malam, idan mahaifin mutum ya ce wa ɗansa zo, sai mahaifiyarsa ta ce kar ya je saboda sun samu saɓani a tsakaninsu. To malam, wannan ɗan yaya zai yi?
Sai na farko zai duba ya ga meye dalilin da ya sa uwar ta ce kada ya je. Tana da hujja? Tana da dalili? Ko ko tsabar ƙiyayya ne da gaba da kuma neman ta janyo ɗanta ya shiga cikin faɗan da take yi da mijinta. Kada wani yaro ya yadda uwarsa ko ubansa su ja shi faɗan da yake yi da matarsa ko take yi da mijinta. Karka yadda. Faɗan manya komawa gefe yake yi a kallo ko kai a addu'a ko a bi hanyar da za a bi a sulhunta su. A nan gurin idan ɗan ya fahimci son zuciya ne da fushi da damuwa uwar take so ta ziga ɗanta ya saba wa uban, to bai kamata ya mata da'a ba a nan. Zai je ya amsa kiran ubansa ya ce, mama ki yi haƙuri babana ne, mama ki yi haƙuri mahaifina ne. Ya je ya yi masa abin da yake da buƙata a yi masa. Wannan shine daidai. Amma idan uba ya kira uwa ta kira at the same time, uba ya kira uwa ta kira, to wanne mutum yake fifitawa? Wurin uwa ake tafiya. Wani akwai hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wani zai tambaye shi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wa ya fi cancanta in kyautata zamantakewa da shi? Manzo Allah ce mahaifiyarka. A cikin babana da mamana kenan. Yace mamanka. Ya dada tambaya, annabi ya ce mamanka. Ya dada tambaya, annabi ya ce mamanka nace. Sai ya tambaya na huɗu sai ya ce summa abaka, sannan sai babanka. A nan malamai suke cewa wannan ya nuna uwa tana da nauyin hakki akan ɗa sama da uba. Kuma ko wadata ne mutum ya samu da rufin asiri, idan abun zai iya yi wa ɗaya ne a cikinsu ba biyu ba, to sai ya fara yi wa uwa kafin ya yi wa uba, saboda ita mace ce tana da rauni. Ina fata ana fahimta. Don haka a irin wannan yanayi Ba zuwa za a yi a saɓawa uban ba a ce dan uwa ne, to ai kaga ka bi ta akan son zuciya ne da ra'ayi. Kuma bai kamata ka wulaƙanta babanka ba dan bin son ra'ayin mahaifiyarka, dan ita ma za ta iya kuskure ta yi abun ba daidai ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe sai mu karanta tambayoyi. Malam, wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan dai alamu ya nuna ustazu ne. Yace malam, ni ne aka tura ni ko shi ne aka tura shi makarantar 'yan mata domin ya rinka jan su sallar asham. To ya kasance shi kaɗai ne namiji wanda yake jan sallah ɗin. To yanzu tambayar shi malam, idan alwalar shi ta warware yaya zai yi?
Wa ya kai shi? Wato bana dai tambayoyin nan naku na ƙure ne, kuma in Allah ya sa da ba za ku ƙure ni ba, in Allah ya sa da. Insha Allah bi idnillahi ta'ala. Ya halatta namiji ya je ya rinka yi wa mata limanci. Ya halatta namiji ya je ya rinka yi wa mata limanci. Kamar yadda aka samu a cikin sahabbai, wani yana zuwa ya kira wa mata sallah a masallacinsu. Kamar yadda kuma ya halatta mata su a tsakaninsu su yi jam'i su tura ɗaya ta musu limanci. Yaya mace za ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci? Za ta tsaya a sahun gaba, ita ba za ta wuce gaba kamar yadda liman namiji yake wucewa gaba ba. Za ta tsaya a sahun gaba a tsakiya, su haɗa ta sahu tare da ainihin wato ‘yan uwanta mata, amma suna binta. In ta yi kabbara su yi kabbara, in ta ɗago ta ɗago su ɗago. An fahimci wannan? Yawwa. To kenan tsarin sallar mata da maza a wajen limanci ya sha bamban. Namiji gaba yake wucewa, amma mata ya halatta mace ta yi limanci, zance mafi inganci, wa 'yan uwanta mata. Yanzu misalin a wata unguwa akwai wata mace mahaddaciya alƙur'ani, ta iya karatu, ya halatta mata su haɗu a wani gida su sa ɗaya ta rinka musu limancin tarawihi ko tahajjud ko na su ya su mata. Wannan ya halatta, ba haram ba ne. Shine zance mafi inganci a cikin maganganun malamai. To sai ya zamanto sun gayyato namiji ya musu sallah, to kuma sai alwalarsa ta warware. Shikenan sai ya juyo ya ce to alwalata ta warware. Idan suna da fiƙihu, suna da fahimta, sai ɗaya daga cikinsu sai ta karɓi sallar, sai ta ɗora, sai ta ci gaba da yi. Wacce take tsakiya a ciki sai ta ɗora. Dama ya kamata da za su tsaya a bayan liman sun san ƙur'ani, suna da ilimi, shikenan sai a ɗora. Babu wani abu da ba za a iya gyarawa ba idan ya samu a cikin sallah. Wannan a bisa ra'ayin malaman da suka ce ya halatta a yi istikhlaf. Menene istikhlaf? Yayin da liman yake sallah sai ya samu matsala a sallarsa, ya halatta wani ya zo ya maye masa a ci gaba da sallar ko kowa ya karisa. Saboda a mazhabar Imam Ahmad, wasu malamai Allah masa rahama suna ganin cewa idan mutum yana sallah sai shi ya samu matsala, shi liman, to kawai ya fita, kowa ya karasa sallarsa shi shi kadai. Akwai masu wannan ra'ayin a cikin malaman mazhaba, kamar yadda mai Zadul Mustaqni ya kawo, bila istikhlaf, babu istikhlaf. Me dalilin ku? Suka ce ai ranar da Muawiya yake limanci, yake sallah, aka zo aka soke shi a kugunsa, aka masa illa, ya faɗi, ba wanda ya jawo, bai jawo kowa ba, kowa ƙarin sallar sai shi shi kadai. Da haka idan liman yana sallah ya samu matsala a mazhabar Hanabila kenan, to kawai kowa zai ƙara sallarsa. Amma wannan ra'ayin marjuhi ne. In nace marjuhi, ra'ayin bai da ƙarfi. An halatta istikhlaf din saboda hadisai da yawa da suka tabbatar da istikhlaf, liman ya sa wani ya maye masa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da Abubakar da sauran riwayoyi da suka tabbata. Don haka ita ma shi ma liman din zai istikhlafi, in ya juya ba sai ya taba ta ya jawo ta ba, kawai sai ya nuna, sai ya ce hajiya ci gaba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace.
To, me sanarwa?
A sanarwar da muke da ita a halin yanzu ita ce taimakon da aka nema a wajen al'umma a yanzu an samu naira 23,720. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya saka. Akwai wannan addu'a ce.
Saura na account kuma gobe ku yi mana bayanin me ya shigo. Birin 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 alat. Eh to ai kaga da yake karatun nan kaga duk duniya ne ake ji. Ba mamaki yanzu wani yana Ingila ya turo wasu daloli, ko ba ka ba ne? Wani yana jin mu daga America. Ba mamaki ma wani ya turo mana abin da za mu yi shekara 10 ma muna fafatawa. Eh? Ban ji ba. To kaji har an ce wai an fara jin bururum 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 alert ya fara shigowa. To zuwa gobe insha Allah ta'ala za mu ji me ya faru. Amma dai yan agajin nan naku tsakani da Allah ba su iya zagaye neman taimako ba. Haba, faɗin gurin nan a ce gaba ɗaya an zagaye har an kawo lissafi, sai saka yi nufin kawai ba zagaye neman taimako. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Wannan.